Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أوقاتها وأجالها بقوله كن، واصطفى له الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربه. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، والله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yawan musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, wanda idan ba ku manta ba a jiya mun ji bayani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala qad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bi rusul. Allah ya ce yayin da muka ba Annabi Musa littafi, wa ataina wa ayyadna min ba'dihi bi rusul, wa laqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bi rusul. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayin da muka ba Annabi Musa littafi kuma qaffaynahu, muka zo da annabawa bayan shi Annabi Musa. Allah ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, muka ba annabi Isa dan Maryama al-bayyinatin, hujjoji, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka ƙarfafe shi bi ruhil qudus, da numfashin tsarki. To a nan gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, a nan bayyinati ana nufin cewa alhujjoji ne, hujjoji ake nufi wa dalala da dai hujjoji. To a nan gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ataina Isa ibn Maryam bayyinat, to wa'annan hujjoji da bayyinat nashi na Annabi Isa duk sun zo a cikin suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa iz 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil.
Wa istukhlaqu min ad-din kayat ad-dar bi izni fatanfukhu fiha fayakunu dayran bi izni wa tubghu al-akmaha wal abrasa bi izni wa istakhruju al-mauta bi izni wa iz kafafta bani isra'ila anka iz jituhum bil bayyinat faqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. To Allah ya ce wa iz qala Allah, yayin da Allah ya ce ya Isa ibn Maryama, ya annabi Isa dan Maryama, uskur ni'mati alayka, ka tuna ni'ima na da na a gare ka, wa ala walidatika, da kuma ni'iman da na yi misa ga mahaifiyarka, is ayyatuka bi ruhil qudus, yayin da na karfafe ka bi ruhil qudus, da numfashin sarki, inda Allah. Allah ce tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala, kana magana da mutane fil mahdi tun a tsumman goyo, wa kahala, da kuma lokacin da ka zama gozo. Jiya muka yi bayani akan cewa Annabi Isa dan Maryama shi tun yana tsumman goyo ya yi magana. Muka ji kuma cewa mutane huɗu ne waɗanda suka yi magana a lokacin suna tsumman goyo, yadda tarihi ya ji. Wanda jiya muka yi bayani akan na Annabi Isa da yadda mahaifiyar shi ga duk abin da ya faru. To ga yau za mu ci gaba daga inda muke. To na biyu daga cikin waɗanda suka yi magana suna tsumman goyo shine Ibn Mashida, dan Mashida, mai mawa 'ya'yan Fir'auna kitso, wanda ita wannan makitsiya Mashida ita 'ya'yan Fir'auna take zuwa sai ta dinga musu kitso kullum. To in gashin su ya burkace sai ta zo tana musu kitso. Su muka ji yadda ta kaya da ita lokacin tana musu kitso, abin yin kitson ta geshen ta sai ya faɗi, kibiya kenan na yin kitso. Sai ta ce ta isa man kafara bi ilahi Musa. Ta yi sai an da suka ji tana nufin wai ya taɓe duk wanda ya kafirce ma Allah Annabi Musa. Ta wanda ita a gidan Fir'auna take. Iya, ƴaƴan da suka ce kin ji me kika ce? Sai suka ce a'a. Sai suka ce to ki faɗa. Sai ce wai ku ji ba ne? Suka ce a'a, ki dai faɗa ke da bakinki mu ji. Sai ta ƙara faɗa ta ce ta isa man kafa bi ilahi Musa. Su kuwa ‘ya'yanta, ‘ya'yan Fir'auna da suka ɗau hanya suka kai ma Fir'auna labari, ai ga shi mai musu kitso, ga shi ga abin ta ce. Fir'auna ya sa a kamo ta, aka zo aka kama ta, ya ce har da ‘ya'yanta a zo da su. Su ma ‘ya'yan nata aka kakkamo su, ya ce a yanka su. Tana ji tana ganin, ya ce ta kafirce, ta ce a'a, ita dai ya sa yanka na farko. Na biyu ma aka zo kan shi, ya ce to za ki kafirce mu ban miki ukun na masu huɗu ne ‘ya'yanta. Maza kuma su da ce a ita dai ba za ta yadda ba. Sai sa aka kashe ɗayan, aka sa shi a cikin wani daro Fir'auna yake da shi, wai wanda ya saba mishi ce yana da wuta, ya ce yana da aljanna. To a wannan daron ƙasan shi wuta ake walwala, ba za a sa mai a cikin tukunyan ba, ba abin da ake so akwai ƙasa dai wuta. Aka jefa na farko, na biyu ma aka ce ta kafirci ta ƙi, shi ma aka jefa shi. Na uku haka, sai ɗan jaririnta a tsohon goyi, ɗan ƙarami ne ma a hannu yake, amma sai da ya ce ki kafirce sai ta ji kai yanzu wannan ɗan ƙaramin yaron yanzu ba za a dai tausaya ba. Kafin ta numfasa sai ta jo yaro yana magana, a yana ya umma la takfuri bi ilahi Musa fa inna azaba fir'auna la yufna yufna wa azabullahi la yafna. To ya ki mafiyata, la takfuri bi ilahi Musa, kakki kafirce mu Allah Musa, ki yadda akan domin azaban fir'auna yafna, azaban fir'auna yana karewa, wa azaballahi la yufna, shi kuma azaban Allah ba karewa. To wannan yanzu an sa mu a ciki a ƙarshe to kalam zama shi kenan zafin, amma na Allah ba karewa. Kaga yaron ne yana tsumman goyo, yana ɗan ƙaramin, to ya magana ka gani. To yana daga cikin waɗanda suka yi magana suna ‘yan yara. Amma shi Fir'auna tun da ba yi da imani, mun san da in dai mutum yana da imani ya ji ɗan ƙaramin yaro ɗan da ke tsumman goyo ya magana, a to sai imani ya shige shi gane cewa to wannan kawai al'amarin Allah ne. A shi Fir'auna ba wannan yaron nan fa ya yi magana, Fir'auna ya ji ya ce kai da waɗan shi ko to shi waɗan a yanka shi, aka yanka shi, to shi ma a jefa shi a ciki. Kaga ya shi wannan ba yi da imani kwata-kwata shi. Kaga ita ma ɗin to ita sai kanta an gama kashe mata ƴaƴa Wannan aka ce da ita ta waɗanda ta ji eh haka aka yanka ta yanka rago kuma duka fa yasa a musu, sai yasa a jefa sun da ita da 'ya'yanta duka su huɗu. Shi ya ce ma aje a kamo shi mamijin, shi kawai kowa na ta su haɗa ya yi da ita 'ya'yan nata hadda ita da 'ya'yan duka ya haɗa, 'yan jariran manyan ne duka ya sa. Mijinta Jarbilu da ya nemi aje a kamo shi mijinta shine Jarbilu, mijin nata sai kai tun da ji shi kuma sai tsaya sai ƙwace musu ya je can wani gurin suka yi duba ba su gan shi ba. Daga nan sai Fir'auna ya ce to an ji, amma da hadda mijinta Jarbilu za a haɗa. Kaganto muhallin shaɗin mu anan shine ɗan ƙaramin yaron na yana tsumman goyo har ya buɗe baki ya yi magana. To shine muhallin shaɗin anan. To saboda haka yana daga cikin na biyu da waɗanda suka magana lokacin suna tsumman goyo. Na uku shine Juraij al-Rahib. Shi wannan Juraiju ana mishi laƙabi ne cewa al-Rahib saboda cewa shi mai tsananin bautan Allah ne. In an ce rahibu ana nufin cewa mai bautan Allah ne. Amma dai shi asalin sunansa Juraiju ake ce masa. To shi wannan Juraiju ya kasance mai bautan Allah ne, ya bautan Allah, yana bautan Allah ba matsala. To kullum da in yi sallan farilla sai na fula, yana gama sallan farillan nan in yana cikin lafula ya idan sallan farilla ta zai yi nafila na fulfili. Dama Allah ce duk wanda yake so ya haɗu da shi ya zama wali, maganar shi ya zama maganar Allah shine mene ya dinga yi da na fulfula. To shi ma yana wa'annan nafila duk lokaci nafila nafila. To yana cikin haka sai wata rana mahaifiyar shi ko ta kira shi. A mahaifiyar shi tana kiran shi, shi sai ga kai sallah fa yake yi yana nafila ne, sai ya shiru bai amsa ta ba. Ci gaba da zuba nafilfilinsa yana ta yana ta yana ta yi haka baya tsawa, yana gama zai ce walantane har ya samu lokacin da zai koma mata. Kawai shi ya ci gaba. Sai da mahaifiyar shi ta kira ta kira ta ji ya yi shiru, domin cewa in dai ba sallan fagali kake yi ba irin su azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, in dai ba su kake yi ba na fulfuli, iyayenka suka kira ka ka ce na'am ga kanan zuwa, ka sallame ko a tsaye kace assalamu alaikum ka je gurin iyayenka tun da suka kira ka. Amma in na farilla kake yi kaka ga cewa wai kai zaka wanda kai baka jin kuma, a'a ka ce ai za su gane sallah kake yi, ka gani ka dai su ɗauke ka da uzuri. To shi ma ɗin shi na nafila ma yake yi, shi sai bai ji ba. Ta kira shi ta kira shi, shi ya ga cewa ai bautan Allah yake yi, nafila ne baya so ya yanke ya je gurinta. Sai mahaifiyar shi sai ta ce mishi ina tsoron Allah ya jarabce ka da sharrin mazinata. Ta ƙale shi ta tafi. Shi kuma yana ɗan cikin masallacin shi na ƙasa yana ta na bulbuli. Mahaifiyar shi ta tafi ta ƙale shi. Ko ana cikin haka sai Allah ya ansa addu'anta. Sai ko Allah ya ansa, sai wata mata ta je ta yi baɗala, ta aika aika ta yi zina. Dama su suna kangama aikin zina zina, sai an kashe wanda yi wannan abu. A kawai sai aka ji sarkin gari ya ji, aka yi tunanin a to ita ko wannan matan wace ce? Ka ce ai wanta ce. Tun daga nan sarkin ya aika fadawa kawai a cika al'amari a je a ɗauko ta. Haka suka matsu a gari har sai da suka san inda suke, suka ɗauko ta suka aje ta gaban sarki, ga ta nan. Sai ya ce ke waye wannan baɗalan da ke? Ta shigo ta rasa wasa ta kalamuwa da ta ƙi faɗin wanda ya da ita. Sai ya ce ai Juraiju ne a rahibu. Sarkin ya ce Juraiju to a je ku a ɗauko shi. Kuma alhalin ba shi ba ne. Shi Juraiju kawai da ya ji an ƙwanƙwasa masallacin shi ƙwanƙwan ya ƙi buɗe shi ta bulbulinsa. Suka ce a mu za ka wannan masalla, su kawai umarnin sarki suka rushe masallacin kaf. Yana am suka ce za ka gane am ne, haka suka ɗauko shi a ƙuƙulle suka ajiye shi gaban sarki. To sarki gashi nan. Ya ce a jika gama sallah, suka ce sarkin ya ce ka zo kana za ka gama sallah. Haka suka caccakumo shi sai da suka kai shi gaban sarki. Ana ajiye shi gaban sarki, sarki ya ce kaji an ce kai kai baɗala. Sai ce ni ban ma sani ba, ni ba ni ba ne. Sai da ce ƙarya ne nan, wallahi shi ne a guri kaza lokaci kaza. To me zai ce? Hadda rantsewanta, hadda cewa a lokaci kaza.
Ƙarfe kaza guri kaza. To shi da bai da wannan, to me zai ce? Kai sai mata shiru. Kawai da ɗaya na tsannan shiru, kawai sai ji wani tunani ya zo mishi, ah, sai gane mafiyan na nashi da ta ce mishi ina tsoron Allah ya jarabce ka da sharrin mazinata. Kawai sai ya tuna, ya ce sarki ina neman a bani wata alfarma ɗaya. Sai sarkin ya ce an baka. Ya ce amma ba akan shakulle, tunda mahaifiyan shi ya ce zai je ganin, to an kare shi ya je. Haka da ɗauran shi farawa suka ɗauke shi, ya ce ai can ne gidan, aka kai shi kun mahaifiyar shi. Sai ce ya ki mahaifiyana, ya mahaifiyana, ina roƙon ki bisa ga ki gafarta mini nan zunubin da aka ta miki da kika kira ni ban amsa ba. Sai ta ce ni dai in wannan ne na gafarta maka. Sai ta na gode. Kawai sai ko ya tafi, fadawa suka ɗaga shi a caccakuman nan suka kai shi gaban sarki. Ka gana daga nan ne ya shiga asalin waliyin ko dama ya riƙa Allah ko, to sai yanzu to ya riƙa iyaye. Da akwai Allah ya riƙa bai riƙa iyaye ba, to yanzu ya riƙa Allah ya riƙa iyaye. To yana zuwa ko sai yana zuwa ya je cikin inda sarki yake, sai ya ce to ya gama, ya ce to shikenan. Sai ya taɓa ɗan, ya ce ma ɗan ɗan, kai yaron fa yana ɗan tsumon goyo. Ya ce na'am. Ya ce wane babanka? Sai ya ce wane fulan mai kiwo a ra'i, wane ne mai kiwo ne nan babana. Ah, kawai tun a lokacin sai sarki ya ji mamaki. Tun daga nan kawai sarkin ne ya tsorata. Shi bai san da dama wannan wali ba ne, ɗan jariri ana tana haifan shi. Sarki fa ji labari, ya ce a zo a kamo ta. To ya ganne yana ɗan hannu ya magana ya ce wane ne babana. Kawai sai sarki ya ji mamaki, ce a je a kamo shi. Tun daga lokacin aka ɗauko shi aka mishi hukuncin za a mishi. Shi kuma sarki ya yi ta ce magahibu, shi ma'ana Jureju, ya nemo mishi gafara, ya mishi haƙuri, ya mishi gafara. Shi bai san da haka ba, shi dai ta ce wai Jureju, shi kuma sai ya ce a kamo. To kuma kai aka kawo mun, ya yi ta ba shi haƙuri, ya neman mishi gafara dan Allah, dan Allah, dan Allah, ya neman mishi gafara. Sai ya ce to ya ji ya neman mishi gafara. Tun daga nan sai ya neman mishi kuma gafara. Sai kuma bai kale shi aka ba, da ya kale shi ya tafi tafi shi yana waliyin Allah, to da kila sai ga ganin sai ya burkice barat. Amma sai ce to kama min alƙawari ka umarne ni in gina maka ni masallaci na zinare. Ya ce a'a, shi yanda yake za a maida mishi masallacin shi. Ya ce falo a je a gina mishi, aka maida mishi inda masallacin shi yake, ya ba shi haƙuri. To ka gani, saboda haka nan a wannan kissa kawai muhallin shahidin mu dai shine yaron nan da ya magana tun yana tsumman goyo, shine dama muhallin shahidin mu. Amma kuma a wannan kissan akwai abubuwa da yawa wanda ta kunsa, amma abubuwa uku waɗanda za mu ga su ne wanda suka fi bayyana, to a kansu yanzu za mu yi magana. To yanzu dai shi Jureju a rahibu, mun dai san an lakana mai suna cewa a rahibu ya kai matsayin nan na bautan Allah, in dai bautan Allah ne ya kai ga a ce mashi a rahibu. Amma ko shi da farko da ya kala iyaye fa, Allah ya taimake sa? Bai taimake shi ba. Kai ya ce wai ai shi to shi da riƙe Allah, me yasa Allah bai taimake shi a lokacin ba? Sai da bi iyayen shi ya koma ne magafaranta. Da a ce ya tsaya a cewa in ya je ma mai za ta mishi, shi da riƙe Allah. A'a, to ya riƙe Allah, Allah sai bai taimake shi ba, sai da riƙe iyaye sai Allah ya taimake shi yanzu ya zama asalin waliyin har ya goyi magana. To ka gani, to a nan yana nuna mana cewa biyayyen iyaye duk zama waliyin ka in dai abotan Allah ne, kai ne wani kai ka abotan Allah, a'a, ai har sai ka bi iyaye. Dama Allah ya ce an shukurni wal walidayka. To ka gode mu iyaye, ka gode mu Allah, kai Allah Allah kai ta bauta iyaye ina ka wasu. To ka gani baka zama fa asalin wali ba. Amma ko ka bi Allah sau da kafa, ka bi iyaye sau da kafa, in dai ba saban Allah ba ne, to kai ma za ka iya ce ma abu kuma sai fa ya kasance. Yanzu ka ce ma abu kaza kawai sai ga abu. Saboda me yasa? Ka ga Allah, ka riƙe iyayenka, ka bi su sau da kafa. To shi wannan gaji dai dan adam ne wanda kowa ke, amma ba kowa zai iya ce ma wannan yaron har ya magana, har ya buɗe baki ya magana ba. Dan yawo ne zaka mishi magana yi, me ma san kake cewa? To amma shi saboda ya riƙe Allah, Ya riƙe iyaye sai zama yanzu cikakken wali, sai ya ganna ya magana. To anan akwai abin da zamu ɗauka na biyayya ga iyaye. To duk wanda kaga zai ce mu abu kaza kaza kuma sai abin yayi, to ka san cewa ya bi Allah kuma ya bi iyayen shi, ya bi iyayensa sau da ƙafa, ya kuma bi Allah sau da ƙafa. Saboda haka in ya ce mu abu yayi, abun fa sai yayi, zai zama kamar jan Allah ne daga nan Allah. Ka gani, saboda mene? Biyayyan da ya ma iyaye da kuma mene? Bin Allah subhanahu wa ta'ala dai. Kamar an mun manta ba, Allah ka ji kan Sheikh Haruna Rashid Fage Kusfa Fage Kano, wanda shi wannan waliyi ne, ya riƙa Allah, ya bi Allah, ya bi iyayensa sau da ƙafa. Zama cewa wata rana da ya je Moskawa, a cikin ɗaliban Moskawa da ya je sai ya ce wasu cewa bana baɗi za ku haddace Alƙur'ani. Kuma saboda cewa ya riƙa Allah, ya riƙa iyayen shi a biyayya, a nan ne ya shiga cikin waliyin. Kuma baɗin da ya ce zai haddace Alƙur'ani, sai gashi kuma sun haddace dukan, kafin ma baɗin ya yi duka suka haddace. Saboda me yasa? Wali ya musu addu'a. Kaga ya zama kamar magana Allah. Yanzu kawo ka Allah, Allah ka sa ka haddace, Allah zai baka ba, Allah zai baka Alƙur'ani. To nan mutum ne ma ya ce za ka haddace kuma Allah ya baka. Kaga ya zama kamar magana Allah kenan, tunda shi ma ya ce za ka haddace kuma ka haddace. To ka gani, saboda haka ka gani bai cika wali ba, ya cika wali. Kuma a cikin ma waɗanda ya ce ma baɗi za su haddace Alƙur'ani, ni ma a daga ciki akwai wani malami na, shi ma yana da cikinsu, shi ya karantar da ni Alƙur'ani. Wanda kuma to ka gani, saboda me yasa har ya ce za su haddace suka haddace? Saboda cewa ya zama wali, ya bi Allah, ya bi iyayensa. Yanzu ya kai ga ya zama wali, zai ci abu yayi kuma abin nan ya kasance ku ya zama kamar jin Allah da kuma ganin Allah. Da kuma irin Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma din yanzu in ya addu'a Allah sai ya amsa. In ya ɗaga hannu ko haka zai ya shafa, kuma Allah ya amsa abin da yake ya amsa. Saboda mene? Ya bi Allah kuma ya bi iyaye so da kafa. To yanzu sai ya zama cikakken wali. Ne roƙa Allah abu sai Allah ya bada. Yanzu zai ce Allah ya baka Alƙur'ani kafin shekara kaza, kuma sai Allah ya baka. Saboda me yasa? Ya zama kamar magana Allah, tun da ya bi iyaye ya bi Allah. Saboda haka duk wanda yake so ya ga ya zama wali cikakke, ba wali kawai na zahiru ba, a'a, ya zamo cewa mene? Ya bi Allah, bautan Allah, yana yin nafilfili, Allah ya ce ayi, Allah ya ce a bari, ya bari, bautan Allah kawai. Ba hakan ba kawai, har da biyayyen iyaye. Iyaye sun ce yayi, ya sun ce bari, ya bari. Kaga shine point na farko abin da zamu gane kenan, biyayya na iyaye. Point kuma na biyu abin da zamu gane shine iyaye bakinsu ba abu bane wanda zaka raina shi ba, ko kaga cewa ai sun da sun ce, ko kaga yanzu bai faru ha, zaka ji ƙila ba da safe abin zai faru da kai, sai ƙila da rana, ƙila ba da rana ba sai da daddare. In duk iyaye suka ce kan fa wuƙa ne, yanzu an sa maka wuƙa, za ta tsaya ne a dadara a dadara a ce ba yanzu za ka mutu ba, wai sai dare ko rana. A ana sa fiyau ba ƙasa za a yi da kanka ba, mene ba ka gama aiki ba. To haka in iyaye suka ce kaza, Allah fa an sake a lokacin. Ka gani, shi munan mahaifiyar shi ba ma addu'an sharri ta mishi ba, ta ce ne fa kai tana tsoron Allah ya jarabce shi da kaza, kuma sai Allah ya jarabce shi. Ba ma ta ce bane Allah ya jarabce ka da kaza ba, ha tsoro ma take Allah ya jarabce ta, Allah ya jarabce shi da wannan aikin, amma ko sai Allah ya jarabce shi. Ka gane cewa magana iyaye ba abun wasa bane, dukkan da suka faɗa ko Allah zai amsa. Ko da wasa ba kake zagin yaro ko ka ce kai wani ai takadiri ne kai, ko kila kai ko dan daɗi kake yi, wai ko dan kaga an ce ai kaza, wai kai kana jin daɗi, to fa Allah zai amsa, ya zama takdirin. Ka gani, saboda haka duk abin da zaka sai ka dinga cewa Allah ka shirye shi. An ce yayi kaza ka sai ka ce Allah ya shirye shi, kuma sai Allah ya shirye shi. Amma kana cewa wani ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, sai fa Allah ya amsa. Ka ce baya jin magana ai, duk abin da za a ce ba a ji sai ka ce wani kaza, to hakan zai zamo kai da kai kai wallahi ki sai ya zamo in ka ce kamar kariya kuma sai zamo kamar hakan ka ce yan ya ki. To ka gan da me yasa wannan abin ya faru? Baka ce ka dace akan hanyar da za ka mishi nasiya ba, amma kana ka gyara, kana addu'a, Amma to sai ga Allah ya ansa har yaron ya gyaru. Amma zage-zage to sai yaron shi kuma ya zama hakan, tunda ba addu'an kirki kake mishi ba. Ka gani? Saboda haka iyaye maganar su in sun yi, Allah yana ansa, ba wani madakata, suna cewa Allah zai amsa. To kuma mun lura anan ita ma ɗin yadda mahaifiyar shi kwai tsoron ma abin take mishi, bata ce Allah ya mishi ba, kuma sai Allah ya mishi. Saboda haka mu riƙe iyaye. To saboda haka su ma iyaye, ina roƙon iyaye bisa ga su daina faɗan ga 'ya'ya maganganu waɗanda cewa yaro Allah zai sa ɓaci. Don ko su ce shi ɗa ne kawai ɗan banza, to kaga sai fa Allah ya amsa, yaron kuma ya zama ɗan banza. Kuma su kawai suna mishi ne saboda wani abin, to kuma sai Allah ya amsa. To ka gani, sai su dinga cewa Allah ka shirye shi, ba su dinga cewa ku ɗan kaza ɗan kaza ba. To ka gani, in kuma suna haka sai Allah fa ya amsa addu'a nasu, ɗan kuma ya zama haka. Saboda haka ina ga iyaye mu ga su daina ma 'ya'ya irin wannan abubuwa ko dan kaza kaza ka, to Allah sai amsa. In kuma suna cewa Allah ya shirye shi, sai Allah ya shirye shi, ya gane hanyar da ya dace, ya daina wannan ayyukan da yake. Na uku daga abin da za mu gane a nan shine, to dai shi wannan shugaban sarki ne na garin duka, to amma haka ya ɗauko ya je ya ba wannan mutum haƙuri don Allah ya yafe mishi, ya gafarce shi, gidan shi da masallacin da ya rushe ya ce a gyara mishi abinsa. Bai kyautata masa ba, bai masa, bai ji daɗi ba, ya ji daɗi. Saboda haka kada mutum ka mishi abu bai ji ba bai gani ba, ko ka mishi wani abun kuma ka ƙale shi akan wannan baƙin cikin ba ka gyara mishi ba. Saboda haka ina kira ga gwamnati Najeriya, mutanen da suka rushe mawa gidaje ba su ji ba ba su gani ba, su zo su gina musu gidajensu, gurin bautan Allahnsu zo su gina musu. Ila sun kashe musu 'ya'ya ne, to nan za su iya cewa za su raya musu 'ya'yansu, ba za su iya ba, sai su lallaɓe su su ta ba su haƙuri. Kaga daga nan ƙila damuwan nan sai fita. Amma abbasu sun rushe musu gidaje, ba su je sun ƙara musu ba, ba su musu komai ba. To kaga wannan damuwan ko sai ya sa cewa su ma ɗin sai a sa hannu da su akan sa zama a ce ba lafiya, har sa da me yasa ba a kyautata musu ba. Amma tun da an musu sai a suka su sa girman kai fa, su ajiye shi su je su ba su haƙuri, su yi haƙuri su saboda kaza ne suka yi kaza, to yanzu to su yi haƙuri, da fatan ba za a ƙara ba. Wani suka amsa cewa sun ji ba za su ƙara ba, to da fatan ba za a ƙara ba, to sai su dawo musu da gidajensu, ila su rusa musu ne su gina musu abinsu. Ka gani, sai su kyautata musu sai su ji daɗi. Ganin ma wani aikin manzon suke yi sai suka sa a rushe, to sai suka musu haka za su ce kai, to in fa sun ƙara yi za a ƙara rusa musu, sai su daina. Amma an ƙare su da hakan ba sai su ta yi ba, sai su ce tun da yanzu ai ba su da shi, to sai su ƙara yi, tun da ba mu a'a, sai a kyautata musu. An kashe musu 'ya'ya ne, ila ma mata ne, ko an ɗauke musu 'ya'yansu ko matansu ne, ko an rusa musu gidaje ne, amma mai da musu da abun su, gina musu abubuwan da aka suka rasa a da musu da shi, sai dai in ba rai ba, to wannan kuma sai a lallaɓe su bisa ga su yi haƙuri. Insha Allah za a samu ai zaman lafiya. Amma an ƙale su ga gashi ga kuma ba a zo an taimaka musu ba, ba gina musu aka je aka yi ba, ba haƙuri aka ba su ba, an ƙale su kawai da baƙin cikin su, baƙin cikin su kawai, ba gina musu ba sai baƙin ciki. Suna tunanin yanzu to da wani kuɗin za su ƙara ginawa. Sai ku je ku ba su haƙuri, ku gina musu. ‘Ya'yansu ne an kashe musu, sun shiga damuwa, ai ta ba su haƙuri, a lallaɓa su, a musu wannan, daga nan sai damuwa ya fita. Kaga to sai a samu zaman lafiya. Kamar yadda ya faru can a Amerika, mun lura mu ga cewa 'yan gwamnatin Amerika lokacin da suka kashe wani mutum ɗaya, mutum ɗaya fa kaɗai, gwamnatin Amerika da suka kashe shi, suka je suke ta ba ɗan mutum ku haƙuri, ɗan ma wanda bai wuce sa'a na ɓoye shine suka je suna ba shi haƙuri. Shugaban ƙasar Amerika da kanshi ya ga cewa kada fa wani abu ya faru, sun kashe mu wani ɗa baban shi. Haka da kanshi shugaban ƙasar Amerika ya je da kanshi ya yi lean down a ƙasa yana ba yaron haƙuri. Yaron shi mai sani yana ba shi haƙuri, ka yi haƙuri, mun kashe maka mahaifinka, ka yi haƙuri, ka ji. Kaga yana ba shi haƙuri da kanshi fa, ya zuƙan nama ɗan. Ka gani sai ya cire girman kai ko nuna yana shugaban ƙasa, shi zai je ɗan wannan yaron zai ma ba haƙuri shi wa, to shi mutumin shi wane ne? A'a, sai ya cire girman kan ya je ba yaron haƙuri ya ma zuƙunna mishi.
Shi yaron da ba babba ba sai ka ce sa'a na yake ɗan ƙarami. To haka shi ma ya je fa yana zuƙun na mishi yana mai ba shi haƙuri. Kaga saboda haka sai Allah kuma ya zo na da ƙasan su lafiya. Mun san dai shi wanda aka kashe ba musulmi, dan shi kanshi ba musulmi ba ne, shugaban ƙasan ba musulmi ba ne. To su da cewa yawancin duk yawancin su kafirai ne, amma kuma hakan su suna sun fi mu wayo. Abubuwan da zai sa a samu zaman lafiya mu namu ba mu aiki da shi, su sai su dinga ɗan ɗiba suna gani suna ɗauka suna aiki da shi a ƙasansu. Mu kuma sai mu ƙale. Mu gashi nan Najeriya mun dai san cewa ƙasan masu ilimi ne dai, to amma mu ba mu aiki da irin wannan abun. Mu muka ƙale, in dai za mu je a bada ne za mu iya bayarwa, amma mu ba mu aiki da shi ba. Su kuma da cewa ba na malaman ba ne, amma su kuma sai suna ɗaukan wanda mu muka ƙale suna ɗauka su suna sawa ƙasansu don samun zaman lafiya, kuma dukan su yawancin su ba musulmai ba kuma suna haka. Saboda haka shine point na uku a cikin wannan kissa. Kaga shugaba dai yanzu shi ya je ba wannan rahibu ya ba wa ne Juraiju haƙuri. Saboda haka to biyayyen iyaye shi ma abu ne mai muhimmanci. In ka mutum laifi kuma ka je ka ba shi haƙuri. In ka mishi ko wani laifin ya ma ka mishi haka, in ka ga cewa ya nuna ba zai ƙara ba, sai ka gina mishi abunsa, sai ka ce to da fatan ba za a ƙara ba. Kaga insha Allahu ta a samu zaman lafiya a ƙasa. Shine na uku. Amma dai to yanzu dai mahallin sha ɗin mun ji cewa shine wannan yaron da yi magana lokacin da Juraiju ya taɓa shi ya ce magana wane baban shi ya ce wane. Shine mahallin sha ɗin cewa magana da ɗan yaron ya yi tun yana ɗan tsumman goyo. To na huɗu daga cikin waɗanda tarihi ya kiyaye ya ce sun yi magana tun suna 'yan yara, huɗu shine ɗan baiwan Zulaiha. Domin cewa Zulaiha tana da wata baiwa, to wannan baiwan nata tana da wani ɗa, ɗan yaro ne, ba ko kamar haka wai yana tafiyan yayi wayo ba a ce amma ɗan ƙarami ne bai dai balaga, a'a ɗan yaro a tsumman goyo shi ma ɗin yake. To amma ya furta magana ya shaida shi yayi ma shaida yadda za mu ga cewa za a ce kana da shaida, haka yaron nan ya shaida kuma Annabi Yusuf shaida. Lokacin da Zulaiha matan Kiɗifir mijinta shi ma sarkin gari, ana ganin shi ne sarkin gari Kiɗifiru. To matan shi Zulaiha lokacin da ta nemi Annabi Yusufa ta yi maɗala da shi ya ce an ta neme shi tana bin shi yana gudu, tana bin shi yana gudu, tana bin shi yana gudu, sai da su duk inda ta biyo mishi yana kawacewa, sai da ya je daidai inda yanzu to za ta iya kama shi, daidai gurin ƙofa inda kofan kuma a kulle ita kofan take a nan to mijinta yake. Kawai kafin ya karasa ta jawo mishi riga ta ja shi ta baya, sai ya gan shi ce kiya ya ge sha ta baya, sai ga Kiɗifiru. Kai yanzu Kiɗifiru yana mijinta in ya zo wannan me zai ce? Da kaza mata akwai kaidi. Kowai tana gani sai ta fara wallahi tallahi wannan yaron mun raina shi tun yana ɗan ƙarami, wai shi ne zai zo ya ce wai zai neme ni. Ka ji shari, ita ce fa ta neme shi, amma dan ta ga an tona mata asiri ya doni wallahi da tallahi tunda ta ga mijinta ba ya ganta ba, sai ta fara wannan ƙaryan. Shi ko Kiɗifiru sai ce kai yanzu wannan shi ne zai wannan aikin tun yana bawa mu sai shi kamar ɗa muna mishi komai, amma shi ne zai wannan. Sai ya ce a'a ina harawa da tuni annabci, sai bai yi rantsa rantsa ba, ya ce ita ce ta neme ni kawai, amma ka gane cewa ƙarya take hadda wallahi tallahi kaza. Sai shi sai ya sha cewa ai gaskiya ne tunda mutum ya rantse. Shi kawai ya ce ita ce fa ta neme ni ba ni ne ba. Dama a gurin bai wata ita kuma tana zaune a gunta ɗan ɗanta a hannu, sai ɗan ɗan na ta koyar yaron murya ce shi ne shaida. A sai ya ɗafi ko ya ji mamaki yanzu ɗan yaron hannu shi ne zai ce shi ne shaida. Sai jira ji to me yaron nan zai ce. Yana yin shiru sai ga yaron ne ya ce in dai aka ga rigan shi ya yage ta baya kaga ita ne, domin zai iya zama ƙila yana gudu ne sai ta jawo shi ta baya, amma in dai shi ya neme ta to ko za ta jawo rigan shi ne ta gaba. To ya ce sai kuma sarki Kiɗifiru daga ah kuma haka ne fa, in dai shi ne ɗin to za a gane, in dai ita ce ɗin za a gane ta baya za a gani, in kuma shi ne ta gaba za a gani. Shi ma kawai sai ga hana to a maka ne, sai yadda da shaidan yaron na ɗan ƙarami a hannu sai ce to ai Aka ga gaban rigan shi bai yage ba, aka duba baya kawai sai aka baya ya yage. Ita wani shigo ta wani haka, kaga asirin ta ya sauka kenan, mun tuna mata asiri. Tun daga nan ya ce istaghfiri li zambiki innaki kunti min al-khati'in. Yace ki nema ya gafarta miki wannan zunubin da kika yi, kin ƙarya kin ce shi ne kuma alhalin ba shi ba ne. Bayan ya ce to ki nema ko ya gafarta miki domin kin aikata laifi babba. Tun daga nan kuma ta gane cewa kai to yanzu ko a sanan ta yi sabo, tun da ɗan yaro ya furta magana, ai duk wanda yake da imani sai ya gane cewa ko wannan maganan yaron to da gaske ne. Ga ɗan yaro fa ya magana, ai ko zai aiki da shi ya gani din inda gaske ne. Shi kuma tun da yaron ya ce to bari ya yi ya gani, tun da yana da imani sai kuma ya ga kan. To kaga saboda wannan yaro ɗan baiwa Zulaiha ya yi magana tun yana tsumman goyo. Saboda haka shine na huɗu waɗanda suka yi magana tun suna tsumman goyo. Shine muhallin shaɗin ma'ana, shine na huɗu waɗanda suka yi magana tun suna tsumman goyo. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Isa tukallimun nasa fil mahdi wa kahala, kana magana da mutane fil mahdi a tsumman goyo, wa kahala kuma lokacin da ka zama gwarzo, gwarzo cewa lokacin da ka girma. Tun yaro yana yaro yana ƙarami yana ya zama gwarzo, a'a ai sai ya girma ne lokacin ƙarfi yake zuwa mishi. To kada ka yi magana da mutane kana tsumman goyo, kuma lokacin da ka girma ma ka yi magana da mutane. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa haka, ya ce ma Annabi Isa alaihi salam. Allah ce kuma ya kai Annabi Isa, ka kasance kana mai tara abin da ba rai. Yanzu za ka iya haɗa tsuntsu kai hata ɗaya bi izini fatan fakufiya bai kun ɗaya bi izini. Za ka iya haɗa tsuntsu na ƙasa fa, za ka same shi ka haɗa shi ga ƙafofi, ka sa ga jikin shi, ga bi ga biki ga komai, kana tuya tashi kuma sai tashi fiyu ya ci gaba da rayuwar shi. Ka gani dama shi Annabi Isa ya zo ne a lokacin Yahudawa suna ji dabba da magani. In kana kaza ana baka kaza, sai a ce in kai kaza shikenan, kuma sai a ga kazan yayi ya tabbata. Kana fama da kaza, to ga maganin kaza in kai shikenan. To sai Allah ya aiko da Annabi Isa wanda shi nan kasu su sun iya gaya mata ce duk maganin su za su iya, to shi zai gaya mata ce ka ga nan kasu ma shi a magani kenan. Kaga sai Allah ya aiko shi a daidai wannan lokacin suna ji da su sun iya ba da magani, sai ya aiko su da wanda shi kuma ya ninka su Annabi Isa. Kaga Allah subhanahu wataala ya faɗa ma Annabi Isa haka, ya ce haƙiƙa kai Annabi Isa za ka haɗa tsuntsu da taɓo, ka haɗa da taɓo, kuma za ka ce mishi tashi, kuma zai tashi rayuwan shi, tashi abinsa yadda za ga mai rai haka zai tashi ci gaba da rayuwansa. In ji Allah subhanahu wataala. Allah ce fatan faku fiya fa yakun ɗaya ga izini. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wata buwal akmaha wal abrasa bi izni. Kuma kana mai warkar da makaho, makaho ne baya gani, kana shafa mishi ido zai dawo yana gani ƙawo-ƙawo, idanu zai gani. Annabi Isa kenan. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce kuma za ka iya ka warkar da kuturu wanda hannu yatsunta sun yaka, kana shafa za su tawagen da yake ga yatsu na su fito. To ka gani Annabi Isa zai iya yin haka, ya shafa hannun ya dawo yadda yake ba kan kuturansa ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Musa to wa'annan hujjoji da wa'annan dalala to Allah subhanahu wataala duk ya baka. Wa is takhrujul mauta bi izni, kuma kana raya matacce da izini na. Mutum ne an dai san ya mutu ko a ce ya rasu, ba zai iya tada shi in ba Allah ba. To amma Annabi Isa zai ce mishi tashi, mutum nan ko zai tashi ci gaba da rayuwarsa. Kaga to su ba su da wannan maganin, ba su da maganin da za a ba mutum wai har mutum yana gugu wai hannun sai dawo yadda yake sambal ko makaho, ba su da wannan. To amma shi Annabi Isa duk Allah subhanahu wataala ya ba shi wannan hujjojin. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ce mana wa ataina Isa ibn Maryam bayyinat. To Allah ce muka ba Annabi Isa dan Maryama albayyinat hujjoji. Allah kuma ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka karfafe shi Ruhul Qudus da numfashin tsarki. To a nan gurin shi Ruhul Qudus ɗin nan wa ake nufi ne? Wannan da Allah ce wa ayyadna bi Ruhul Qudus, muka karfafe shi da numfashin tsarki. To ana Ruhul Qudus dai, qala Qatada, malam Qatada yace kuwa Jibril alaihi salam. Ruhul Qudus shine mala'ika Jibrilu. Kama qala Hassan bin Sabit, ya bada hujja yace kamar yadda Hassan bin Sabit yace wa Jibril Rasulullahi fina wa Ruhul Qudus laysa bihi khafa'u. Hassan bin Sabit tace wa Jibril Rasulullahi fina, mala'ika Jibrilu na manzon Allah da yake cikin mu, Ruhul Qudus numfashin tsarki shine wa mala'ika dai Jibrilu, laysa bihi khafa'u, wa boyuwa ta ga da shi. To a nan gurin Ruhul Qudus yana nufin cewa mala'ika Jibrilu ne numfashin tsarki, sai Allah ya ƙarfafa Annabi Isa da shi yana zuwa masa, in ji malam Qatada. Wa qala Ibn Abbas wa ismul ladzi kana bihi Isa al-mauta. Malam shi kuma Ibn Abbas ya ce ai Ruhul Qudus da Allah ya ce shine mene? Ya ce shine wani suna ne wanda Annabi Isa yake raya matacce da shi, shine Ruhul Qudus. Allah ya bashi wannan suna da zai raya matacce da shi. To amma kuma wa qala Sa'id bin Jubair, shi kuma Sa'id bin Jubair ya ce ai huwa ismullahi al-azam, Ruhul Qudus sunan Allah ne a azam, sunan Allah ne mai girma Ruhul Qudus, Jumalan Jubair. Wakili wasu malaman suka ce ai Ruhul Qudus Injila ake nufi, ba ai ana ce mata Injila kuma ana ce mata Ruhul Qudus, inji wasu malaman. Suka ba da misali suka ce kamar misalin Alƙur'ani. Alƙur'ani ai ba Alƙur'ani kai Allah yake ce mata ba, Allah yana ambatanta da cewa ruhan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wa kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Allah subhanahu wataala ya ce to a nan gurin da Allah subhanahu wataala ya ce ruhan, yana nufin cewa Alƙur'ani ne wannan ruhan ɗin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ana nufin Alƙur'ani ne. To shi ma ɗin sai wasu malaman suka ce ai haka ake nufi. To shi ma ɗin Ruhul Qudus, to ai sunan littafin Annabi Isa ne Injila, shine Ruhul Qudus ɗin, in ji shi, in ji wasu malama. Amma dai duk waɗannan wanda muka faɗa dukansu duka haka ne, amma dai wal qawlul awwal ashabu, wal qawlul awwal ashabu, maganan farko dai da muka ji shine mafi bayyana. Maganan farko shi yafi bayyana cewa mene? Cewa Injila ake nufi. A maganan farko shi yafi bayyana cewa mala'ika Jibrilu ake nufi. Saboda haka duk wanda muka ɗauka yayi. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, Allah ya ce muka ƙarfafe shi da numfashin tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala ce afa kullama ja'ahum rasulun aw kullama ja'ahum rasulun. Su Yahudawa duk lokacin da manzo ya zo musu bima la tahwa, abin da ba sa so, an zo musu da wani abu kuma abin nan su ba sa son shi, ila an ce za su dinga yin kaza, za su yi kaza, shi kuma sai sun tsana abin, ba sa son abin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ya ce tunda suka zo muku da kun ga ba kwa son abin, wasu kuma sai kuka ƙaryata, gashi gashi a ƙarya ne kaza ne, kuka ƙaryata su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kuma fariqan taqtulun, wasu kuma annabawan ma kashe su kai. To waɗanda irin misalin waɗanda suka ƙaryata su ne ka Isa wa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa shi sun ƙaryata shi, da ya zo musu suka ce a ƙarya ne ma addinin shi. Shi kuma Annabi Muhammadu mai zo musu da shi addinin musulunci da Alƙur'ani, da ya ce daga Allah ne, su ƙaryata, ai ƙarya ne na ƙarya ne daga shi ne. Kaga mene? Sun ƙaryata shi. Kaga wanda Allah ya ce wa fariqan taqatulun kenan, irin su kenan, wa fariqan kazzabtum. Allah ya ce wa fariqan taqatulun, wasu kuma annaban kace su suka yi, kamar wane? Kamar Annabi Yahaya da Annabi Zakariya. Su ko kunyan kashe annabawan su ba sa yi, annabawan su yanzu suka kashe. Domin shi Annabi Yahaya shi yana ma cikin kiran su ne, shi yana ci kuma Allah, kuma Allah ba magana ko za mu maka kaza fa, kai sun kashe shi ne. Shi a lokacin yana kiran su sun kashe shi.
Shi kuma Annabi Zakariya, shi kuma lokacin da ya zo yana kiransu, suka ce za su fi kashe shi, suka bi shi da gudu, yana tafiya suna bin shi har ya zo inda Allah ya rufa mishi asiri, ya shige cikin bishiya, ya ce ta buɗe. Allah yana shiga kuma ha ai shi ɗan kawai sai ya zo ya ce ai yana ciki, ya nuna musu daidai ma inda kanshi yake. Kawai su kuma sai suka kai sara, kanshi ya fito, suka kashe shi, suka kwallala kan. Kaga wa'annan annabin su ne fa, wai dan yayi saboda misa suka kashe shi, ya kira su su bi gaskiya, suka zo suka kashe shi. Allah ce wa fariqan taqtulun, wasu annabawan kuka kashe su ba dalili, wasu kuma kuka ƙaryata su, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ci gaba da cewa wa qalu qulubuna gulf. Alagama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu qulubuna gulf bal la'anahum Allah bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Allah ya ce wa qalu qulubuna gulf, su Yahudawa suka ce qulubuna, zuciyarmu dai da kake gani ya ka annabin Allah, gulf, a rufe take, ta rufe ruf. Allah ya ce a ai ba wai dan su suka ki ba, ai bal la'anahum Allah, Allah ne ya la'ance su, ya tsine musu, ya la'ance su bi kufrihim, da kafircin su, da Allah subhanahu wataala. Allah ce fa qalilan ma yu'minun, ɗan kankani ne daga cikin su suka imani. To a nan gurin da Allah subhanahu wataala ya ce wa qalu qulubuna gulf biskunin lam, nan lamun ɗin da aka ce gulf za a mata sukun, ka ce gulf. Wa qalu qulubuna gulf bal lanahum Allahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Da gulf za a yi. Amma ko wasu malaman suka ce to a nan gurin za a karanta tun da cewa gulf za a ma gainun ɗin gul, lamun ɗin sukun ne, ai bi ma'ana alaiha agidiyatun suke nufi, ai a tattare da zuciyarmu akwai agidiyatun, akwai rufe-rufe a zuciyarmu, abinda ake nufi kenan, agidiyatun ake nufi, alaiha agidiyatun. Wa huwa misalu qawluhu ta'ala, shine misalin faɗin Allah ta'ala da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wa qalu qulubuna fi akinatan mimma tad'una ilaihi wa fi azanuna wa qawlan fi bainina wa bainaka hijab fa'amal innana amilun. Cewa su Yahudawa suke faɗa, suke ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu fa zuciyar mu fi akinatan, wai tana cikin rufi mu, mimma tad'una ilaihi, akan abin da kake kira mu gare sa, wa fi azanina wa qawlan, a kuma kunnuwanmu akwai toshe-toshe, kunnumu sun gama toshewa, suke ce mu manzon Allah ai su ba abin da suke yi. Suka ce wa fi bainana wa bainaka hijab, tsakaninmu tsakaninka hijabin akwai hijabi, saboda haka faman innana amilun, ka je ka yi naka aikin, mu ma din muna da namu aikin. Suke faɗa, suke ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wannan Yahudawa zai ce mishi. To kaga ko suna nuna cewa zuciyarsu akwai gulf ɗin, akwai rufin ku, tunda suke cewa mu zuciyarmu ya rufe, kunnuwanmu sun toshe, suna nuna cewa su duk abin da za a ce musu ba su ji kenan mafa, tunda zuciyarsu ai ya rufe, su ba abin da suke ji. Suka ce kuma mu tsakaninka da mu akwai hijabi, kwaikwai famal ɗin na amilun, kai naka aikin, mu ma mu da namu aikin. Kaga suna nuna ku cewa zuciyar nasu ta rufan kenan. A nan gun abin da suke nufi kenan. To shi kuma a nan gun waƙa Ibn Abbas, mun ce da mu yanda muka saba a cewa gulf za a mata mene sukun ne. To amma kuma shi Malam Ibn Abbas da zo nan shi sai mata da umma, shi kuma sai ce guluf, ya ce wa qalu qulubuna guluf bal lanahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Shi Malam Ibn Abbas sai mata Don ma kawai sai ce guluf. To Allah ya ce ai kale su, ai balla alahumullahu, Allah ne ya la'ance su. To anan la'alahumullahu da aka ce Allah ne ya la'ance su, ana nufin cewa abadahumullahu min rahmatihi ne. Ai Allah ne nesanta su daga rahaman shi. Rahaman Allah sun nesanta, sun nesanta da shi ne zan ba kusa ba. Kaga Allah ko ya kisun kenan, tunda Allah ya nesanta su daga rahaman shi. Allah ce fa qalilan ma yu'minun. To nan gurin da Allah dai subhanahu wa ta'ala ya ce fa qalilan ma yu'minuna, in dai a fassara ne ha muga cewa fa qalilan ma yu'minun ɗan kankani ne su imani ba. To amma ma'ana ana nufin cewa la yu'minuna illa qalilan ma fi aidihim, me kafuruna bi aksari ake nufi ai. Cewa ai ana nufin cewa sun kafirce sai dai 'yan kankani daga cikin abin da ke hannunsu suka imani da shi, amma duk sauran abin da ke cikin littafin su sun kafirce mishi, sun kafirce ma a mafi yawan shi. A nan kan abin da ake nufi kenan. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ƙara mana bin umarninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah sa mu dinga bin iyayenmu sau da kafa har mu zama mu ci abu ya kasance bidai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi, Allah ka saka malamanmu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mu shek ɗaya Usman Bauchi tsawon kwana, Allah ƙara mishi lafiya, Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka mana fahimta da ganewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah suna da kasan lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ka ba mu lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kawo mana fahimta da ganewa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙaru, kaidi, shari, makirci, hawo, kunya da na shi na ban ji ba ban gani ba. Shirin mutum da aljanna zahiri da na baɗi duk Allah ya tsare mu da shi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima أغلق الخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
An kalli tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa tare da majabakinsa Alaramma Malam Mukaffam. Tafsiri ne da Zakir MS Ali yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Kada dai amanta, za a iya kallon wannan karatu da sauran karatuttukan Young Sheikh Zaria a manhajar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. A madadin kowa da kowa da suka yi hidiman kawo muku wannan tafsiri, muke cewa bisalam.